Na'am?
Sun gama.
Eh, ina ga sun
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، yau Laraba 17 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shekara 1445, wanda ya yi daidai da 27 ga watan uku shekara ta 2024. Wannan shine majalisinmu na 17 a wannan majalisi na tafsirin Alƙur'ani mai girma, inda muke karatu a cikin Suratul Baqara. Kafin nan, wannan mai tambaya yana tambaya cewa mutum ne zai yi itikafi amma kuma ba zai iya yin kwanaki 10 gaba ɗaya ba. Shin ya halatta yi wasu kwanaki banda wasu? Dama shi ibadar itikafi ba a lizimta cewa sai waɗannan kwanakin gaba ɗaya ba. Ba wai an lizimta cewa sai an yi wannan adadin kwanakin ba ne. Itikafi duk wani abu, wani zama da mutum zai yi a masallaci wanda a al'adance za a iya cewa wane ya tare a masallaci a wannan lokacin, to wannan shine itikafi. Sawa'un akwai adadin kwanaki ko babu. Da haka duk wani zama da mutum zai zauna ya kame kanshi a cikin masallaci, to wannan zaman ana iya kiran shi da suna al-itikaf. Abin da ya fi shine yin itikafi na waɗannan kwanaki guda 10 na ƙarshe na watan Ramadan, wanda shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake yi ya lizimci a cikinsu. Amma idan mutum ya yi na kwana ɗaya ko kwana biyu ko sama da haka ko ƙasa da haka, duka wannan mutum zai iya yi. Sai kuma wani aiki ne aka fi so mutum ya lizimta idan yana itikafi? Shi mai itikafi daidai yake da sauran mutane waɗanda suka samu kansu a watan Ramadan wanda ba itikafi suke yi ba sai a wasu ɓangarori waɗanda ba su da yawa. Amma duk ibadun da ake buƙata a aikata a watan Ramadan, to wannan ana buƙatar su mutum mai itikafi ya lizimce su. Ɓangare na farko mafi mahimmanci su ne ayyukan da suke wajibai, ibadu waɗanda suke wajibi akan mutum, kamar sallolin farilla da makamantansu, wanda suke wajibi ne a kanka, to ka lizimci waɗannan ibadun. Sannan ibadu waɗanda suke mustahabbai da sunnoni da ake so mutum ya rinka aikatawa, to mutum ya yi amfani da wannan damar da wannan lokacin ya lizimci aikata waɗannan ibadu, musamman a salloli na nafila na kafin sallolin farilla da bayan sallolin farilla.
Ya zama mutum yana cikin masallaci, duk lokacin da aka kira sallah yana da damar da zai yi waɗannan rawatib ɗin kafin sallah, kuma an idar da sallah ba wani wuri zai tafi ba, yana da damar da zai yi waɗannan rawatib ɗin a masallaci. To wannan yana daga cikin muhimman abubuwa da mutum zai ribata a lokacin zaman shi a masallaci. Sannan akwai ibadu muhimmai, na filfili muhimmai, wanda idan mutum ya yi yana samun wata falala ta musamman. Misali, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce idan mutum ya yi sallar asuba a masallaci a cikin jam'i, sannan ya zauna a masallacin yana zikirin Allah har zuwa lokacin da rana za ta fito, to yana daidai da ladan wanda ya yi hajji da umara. Manzo Allah kuma ya ce tammatun tammatun tamma, cikakken aikin hajji da cikakkiyar umara, da cikakkiyar aikin hajji da cikakkiyar umara shine sakamakon da mutum zai samu a wannan lokacin. To ba wanda yake da dama irin wannan kamar wanda yake itikafi a cikin masallaci, da zai idar da sallah ya zauna yana ambatan Allah, baya ga falalar ambatan Allah da zai samu da sakamako na lada na wannan zikirin da yake yi, ga kuma wannan sakamako da zai samu mai girma wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa. Sannan kuma ya sani cewa yin itikafi yana da manufa a shari'a. Daga cikin manya-manyan manufofin itikafi shine mutum ya kaɗaita da Allah subhanahu wata'ala, ya zama cakuɗuwar shi da mutane ta ragu, ya zama kaɗaituwar shi da lokacin shi gaba ɗaya ya karkata ne zuwa ga ganawa ga Allah subhanahu wata'ala, ibada da Allah da zikirin Allah da karatun Alƙur'ani, ya zama ya samu lokaci na keɓance kanshi tsakanin shi da Allah. Shine da maƙasudi daga cikin maƙasid na yin itikafi. Shi yasa idan mutum zai yi itikafi kuma ya zo ya ci gaba da mu'amala da mutane yadda yake mu'amala kafin itikafi, to ya karya maƙasudi mafi girma na yin itikafi. Domin ka yi shekara kana kai kawo, kana mu'amala da mutane, ka je kasuwa, ka je aiki, ka je nan, ka zauna nan majalisar, yanzu kana buƙatar lokacin da zai zama kana keɓanta kanka da Allah. Sai ka ware wannan lokacin za ka zo ka keɓance kanka ka gana da Allah. Amma kuma sai ka zo ka ci gaba da yadda kake da. Kai ne duk awa ɗaya waya, ka kira wancan, ka kira wannan, ai ga mu nan a itikafi, ga mu nan muna bautar Allah. Duk ka lalata ibadar, ka rusa ta ba tare da ka sani ba. Haka lokaci ne wanda ita kanta wayar in ba larura ba kamata ya ka aje ta, ka keɓance kanka, babu mu'amala da mutane, kawai lokacinka na mu'amala ne da ganawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Haka wannan shine maƙasudi na yin itikafi. Idan mutum ya kame ya samu wannan maƙasudin, ko da bai samu tarin ibada ba mai yawa, to ya samu wani nau'i na tsarkin zuciya da zai samu, nau'i ne na tazkiyatun nafs, tsarkake zuciya da Allah ya ce qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Wannan tambayar tana ta maimaitu koyaushe ko an amsa ta da yawa. Idan mutum ya wayi gari da janaba a Ramadan, dan alfijir ya fito ya same shi da janaba, ba shi da babu wata matsala a azumin shi. Da haka ba a cewa dole dole mutum dan yana da janaba sai ya yi wanka kafin alfijir ya fito. A zai yi sahur ɗin shi ya komai ya gama, ko da bayan an kira sallah ne ya wankan shi ya zo ya sallah. Wankan dama na sallah ne.
ba na azumi ba ne, janabar ba ta da alaƙa da azumin mutum, tana da alaƙa ne da tsarki na sallah. Haka in alfijir ya fito mutum yana da janaba, wannan babu matsala tattare da shi. Wannan yana magana idan mutum yana ba wani abinci, yana ba abinci ga makwabta, su kuma suna zubarwa. Ya nuna ba su da buƙata ne, sai ka nemi wanda suke da buƙata ka ba su. Yana ba su saboda haƙƙin maƙwabtaka. Da haka in ba su da buƙata sai ka nemi waɗanda suke da buƙata, akwai wanda suke da buƙata sai ka ba su. Ya fi ka ba wanda bai da buƙata ko kuma yana ganin ba zai iya cin abin da kai ka ba shi ba. Sai ka nemi wanda yake ne buƙata yake so kuma zai iya cin abin da za ka ba shi, sai ka ba shi. Wannan bai ci karo da haƙƙin maƙwabtaka ba. Wallahu alam. Har yanzu dai muna nan a cikin Suratul Baqara. A darasin da ya gabata mun tsaya akan aya ta 17. Na'am, za mu tashi akan ko aya ta 17.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون.
Na'am. Bayan Allah maɗaukacin sarki ya yi mana bayani dangane da abin da ya shafi munafukai, bayani na filla-filla da bayani akan sifofinsu, sai aka ɗauki wani salo kuma na ba da misali. Domin misali kamar yadda ya gabata shine a ɗauko wani abu wanda yake na zahiri a kwatanta shi da wani abu na ma'ana domin ya fito da ma'anar. Ko a ɗauko wani abu wanda yake bayyananne an san shi a kamanta shi da wani abu wanda ake ganin bai fito fili ba saboda a gane shi ganewa wadda ya kamata. To wannan shine abin da ake yi a wannan misalin. Sai Allah ya misalta mana munafukai da cewa misalin su kamar misali ne na mutum wanda yake istauqada naran, wanda ya hura wuta saboda yana buƙatuwa zuwa ga haske kuma yana buƙatuwa zuwa ga wannan wutar. Da haka da ya hura wuta, falamma adaa'at, lokacin da wannan wutar ta haska, lokacin da ta haska ma haulahu, ta haska gefen shi, ya ga abin da yake so ya gani, ya ga inda bai kamata ya zauna ba da inda bai kamata ya taka ba, ya ga abin da zai cutar da shi da abin da ba zai cutar da shi ba, ya ga abu mai amfani da wanda bai da amfani, sannan kuma ya ga hanyar da ya kamata ya bi da kuma wadda bai kamata ya bi ba. Duka haskawar da hasken yayi ya nuna mai wa'annan abubuwan gaba ɗaya. Falamma adaa'at ma haulahu, lokacin da wutar ta haska gefen shi ya gani, zahaba Allahu bi nurihim, sai Allah ya tafiyar da wannan hasken, hasken ya ɗauke. Wa tarakahum fi dhulumatin, Allah ya bar su a cikin duhu, duhu bayan duhu, la yubsiruna, ba sa iya ganin komai. Wannan misalin da Allah madaukakin sarki ya buga Ya buga shi ga mutumin da yake cikin duhu, sai ya samu haske. Da ya ga hasken kuma sai ya ga abin da yake so ya gani a hasken, sannan sai duhun ya ɗauke bayan ya ga abin da zai gani. Wannan misalin waɗansu malamai suke cewa menene wajhu shabahi, menene fuskar kamantawa tsakanin munafiki da wanda wannan ita ce sifar shi, menene kamanceceniyar da take tsakaninsu? Waɗansu malamai suka ce an kamanta su ne da wannan saboda faɗin Allah maɗaukacin sarki, in dalika bi annahum amanu thumma kafaru, saboda sun yi imani. Wannan imanin da suka yi shine me? Shine falamma adaa'at ma hawlahu thumma kafaru, sannan suka kafirta, shine dhahaba Allahu bi nurihim. Imanin da ya zo ya haska musu lokacin da suka yi imani, da suka kafirta kuma sai aka ɗauke wannan hasken, suka koma cikin duhu, yanzu ba sa gani. Amma wannan ma'anar tana ɗaukan cewa ga waɗanda suka ce waɗannan munafukan da ake magana da su, waɗanda suka yi imani ne sannan kuma suka ridda daga baya, suka ɓoye munafuncin da kafircin a zuciya, amma sun taɓa yin imani, su ne wannan zai sauka a kansu. Zalika bi annahum amanu thumma kafaru fatubi'a ala qulubihim. Waɗansu kuma malamai suka ce a'a, ana nufin tsantsar munafukai wanda tun asali dama a munafukansu suke, su ayar take magana, take misali a nan. To amma me yasa aka ce istauqada naran falamma adaa'at ma hawlahu? Aina suka hura wutar, aina kuma suka samu hasken idan tun asali ba su yi imani ba? Suka ce ai abin da suka samu na haske shine wannan bayyana musuluncin da suka yi a zahiri, shine falamma adaa'at ma hawlahu. Menene amfanuwar da suka yi da hasken ya haska musu? Shine an tsara jininsu da dukiyarsu, ba a yaƙe su ba, ba a yi mu'amala da su irin yadda ake mu'amalantar kafirai ba, bal ma sun amfana da wannan hasken na bayyana musulunci a baki, ta yadda idan sun mutu za a yi musu mu'amala ta musulmi, idan an je yaƙi an samu ganima za su shiga cikin waɗanda za su ci ganima a matsayin musulmi. Haka duk wasu hukunce-hukunce na musulunci yana shafar su. Shine istawqada naran falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu binurihim. Wannan kafircin kuma da yake zuciyarsu shine dhahaba Allahu binurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun. Waɗansu kuma malamai suka ce duka ba a nan ne kamanceceniyar da misalin yake ba. Kamanceceniyar da misalin ana kamanta su ne da ruɗewa. Ruɗewar ita ce wajhu shabahi, samun kai a ruɗu. Me yasa aka kamanta su da ruɗu? Saboda wanda yake cikin duhu yana tsananin buƙatar haske. Haske ya zo, wataƙila da hasken ya zo ya hango abubuwa iri-iri, yana cikin daji yana neman haske, ya kunna wuta, sai ya hango wata kura a can gefe, ya hango wani ramin maciji a kusa da inda yake tsaye. Yanzu yana tunanin ya zai yi, wata hanya zai bi ya kare kanshi, sai wannan hasken ya ɗauke. Ya zai samu kanshi? Zai samu kanshi a cikin kiɗimewa da ruɗewa. Suka ce to wannan kiɗimewar da ruɗewar ita ce ake kamanta munafukai da ita, cewa yanda wanda yake cikin duhu ya samu haske, ya ga abin da zai cutar da shi da abin da zai amfane shi, kafin ya yi wani abu sannan kuma hasken ya ɗauke, to wannan ruɗin da yake ciki shine irin ruɗin da munafukai suke ciki. Da haka suna cikin kiɗimewa da ruɗu a rayuwarsu, ko yaushe a tsorace suke, kamar yadda Allah ya ce yahsabuna kulla sayhatin alaihim humul aduwwu fahdharhum. Duk wani motsi da sun ji an ce a fito, sai su kirkiɗime su ɗauka yanzu an tona asirinsu za a yaƙe su. Da sun ji ana wahayi sai hankalinsu ya tashi, ko an saukar da aya za ta yi tonan asiri a kansu. Da haka wannan kiɗimewar da ruɗin da suke ciki shine kamar kiɗimewa da ruɗu na wanda ya kunna wuta a cikin duhu kuma wutar ta ɗauke. Suka ce wannan shine wajhu shabahi da aka kamanta su da shi. Waɗansu kuma malamai suka ce a'a, abin da ake nufi da ayar shine shi munafiki ya bayyana kalma ta imani, ya bayyana kalma ta musulunci. Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasulu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Suna bayyana wannan kalmar, suna fito da ita a fili. To wannan kalmar da suke faɗa sai ta mai da su a zahiri ake musu kallo na musulmi, ake musu kallo na masu imani. Ma'ana yanzu sun yi ado da kalmar shahada da suke amfani da ita, ta zamar musu ado a jikinsu, maimakon kafiri da yake najasa, innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu almasjid alharama ba'da amihim hadha. To amma yanzu su suna ado da ɓoyewa da yin ado da wannan kalmar ta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. To wannan shine adon da suke yi a zahiri. Sannan kuma idan Allah Maɗaukakin sarki ya tona asirinsu, ya fallasa su, asirinsu ya tonu, to wannan adon ya lalace kenan. Suka ce wannan shine kamanceceniyar da aka yi. Suna cikin haske, suna haskakawa, shine ado da suke yi da ƙawata kansu da musulunci. Lokacin kuma da aka tona asiri shine matsayin an ɗauke hasken, sun koma cikin duhun su kamar yadda sauran kafirai suke a cikin duhu. Suka ce wannan shine wajhu shabahin da aka yi tsakanin munafukai da kuma wanda yake cikin duhu ya samu haske. Wannan shine kaɗan daga cikin maganganu da malamai suka yi akan wannan misalin da Allah ya buga. Akwai maganganu banda wa'annan da yawa wanda malamai suka yi ƙoƙarin fitar da alaƙar wannan misalin da kuma hali na munafukai. Me yasa Allah ya buga misali da wuta a wannan misalin da ya kawo? Me yasa aka kawo misali aka buga shi da misali na kunna wuta da kuma haske? Akwai hikimomi da yawa a ƙarƙashin wannan misalin. An kamanta su da cewa kaman wanda ya kunna wuta. Ita wuta idan ka kunna, wanda ya kunna yana samun haske daga wani wuri ne, ko yana samun haske daga gare shi shi wanda ya kunna wutan? Daga ina hasken yake zuwa? Hasken yana zuwa daga wani wuri ne, daga jikin wutar da ya hura, ya sa ice, ya sa abubuwa ya hura wuta. Kenan ba daga shi hasken yake zuwa ba. Sai aka ba da misali da wannan saboda a nuna munafiki shi hasken ba a jikin shi yake ba, ba kamar mumini ba ne, wanda masalu nurihi kamishkatin fiha misbah, almisbahu fi zujaja, azzujajatu ka'annaha kawkabun durri. Kamar mumini shi hasken shi a zuciyar shi yake, shi ne yake haska wani abu, ba shi ake haska ma ba. Amma munafiki shi kuma shi ake haska ma, daga wani abu ake haska mai. Ma'ana zaman su da muminai shine yake haska musu dan wani haske suke gani. Alaƙar su da muminai da kuma wannan kalmar da suke faɗa a zahiri shine suke samun ɗan haske ta wajensu, amma su daga cikinsu babu wannan hasken. Amma mumini zuciyar shi a haske take, tana haska mai hanya, tana haska mai inda zai yi tafiya a ciki. Shi yasa aka kafa buga misalin, ba a ba da misali da wani haske da yake cikin jikin mutum ba, aka ba da misali da wani haske da mutum zai samar da shi a wajen shi, a gefe, ya rinka amfanuwa da shi.
Sannan abu na biyu, sai aka ba da misalin haske wanda da ba a babu shi aka samar da shi, sannan kuma aka ɗauke shi, saboda yin haka ya fi tsananin muni a wurin duhu. Duhun da ya zo a bayan haske ya fi tsanani fiye da duhun da dama tun asali duhu ne, saboda a nuna duhu na kafiri bai kai duhu na munafiki ba, wanda dama kafiri tun asali a cikin duhun yake. To amma munafiki shi sai da haske ya zo ya shiga cikin hasken, sannan sai aka ɗauke hasken aka bar shi a duhu. Da haka wannan duhun ya fi muni, ya fi tsanani fiye da duhun da kafiri yake tun asali a cikin shi. Shi yasa aka buga misali da wannan nau'in na kunna wuta da kuma ɗaukewarta. Sannan hikima ta uku shine an faɗi cewa mutumin da ya rura wuta, saboda a nuna mana wuta idan ana so ta dawwama akwai abubuwan da ake buƙata. Ana buƙatar makamashi wanda zai sa wutar ta dawwama, domin in ka rura wuta babu makamashi za ta mutu. Da haka duk wutar da ake so ta ci gaba da dawwama, ta ci gaba da haskawa, to tana buƙatar madda wadda za ta ci gaba da riƙe wannan wutar. Haka in ka rura wuta kana buƙatar ka rinƙa nemo itace kana sawa, kana buƙatar ka rinƙa sa kalanzir, ka rinƙa sa makamashi saboda kada wutar ta mutu. To amma waɗannan munafukan su sun rura wuta, amma wutar ta ɗauke. Saboda me? Saboda babu makamashi. Menene makamashin da yake dawwamar da hasken da wutar? Shine makamashi ne guda biyu a shari'a, shine al-ilmun nafi' wal amalu salih, ilimi mai amfani da kuma aiki na ƙwarai. Da haka duk muminin da bai da waɗannan abubuwan guda biyu, to hasken da yake na imani a zuciyar shi ya dinga mutuwa kenan. Ya dinga mutuwa sai an wayi gari hasken ya ƙare a zuciyar shi. Can da Allah ya sifanta mana muminai da cewa mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah, irin hasken da zuciyar mumini take da shi. To wannan hasken yana samuwa ne da ilimi mai amfani da kuma aiki na ƙwarai. Da haka gwargwadon yadda mutum ya jahilci addini, gwargwadon yadda raunin hasken imani a zuciyar shi yake. Gwargwadon yadda mutum ya nisanci aiki na ƙwarai, gwargwadon yadda raunin hasken imani a zuciyar shi zai rinƙa kasancewa. To haka kuma gwargwadon yadda ya dage yake neman ilimi mai amfani, yake kuma ƙoƙarin aiki na ƙwarai, gwargwadon yadda wannan hasken zai rinƙa tashi, zai rinƙa haskaka a cikin zuciyar shi, har ya kai ga Allah yana haska ma mutum abin da ɗan adam baya iya gani. Da wannan hasken na imani haka Allah zai rinƙa haska ma mutum. Kaga mutum yana hango abin da mutum bai iya hangowa a tunanin shi, saboda hasken da yake cikin zuciyar shi na imani. Gwargwadon wannan hasken, gwargwadon hangen nesa da Allah yake ba mutum a cikin ƙwaƙwalwar shi. Da haka gwargwadon yadda kake so haskenka ya rinƙa yawa, yana iya hango nesa, to kana buƙatar ilimi mai amfani mai yawa, sannan kuma kana buƙatar aiki na ƙwarai. Shi yasa zaka ga da wannan ne mutane suke zama bayin Allah, suke zama waliyan Allah, da al'ilmun nafi da kuma al'amalus salih. Ta nan ne kuma Allah zai rinka haska musu abin da mutum zai rinka mamakin irin abin da zai rinka zuwa daga gare su na hasken imani da Allah yake haskawa. Da haka a wannan munafukai ba su da wannan makamashin. Shi yasa nan da nan falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu bi nurihim. Ana haskawa sai Allah ya tafiyar da hasken, suka ci gaba da zama a cikin duhu. Da haka duk musulmi wanda yake gudun Wannan hasken ya ɗauke a cikin zuciyar shi, to lallai lallai ya tashi ya nemi ilimi mai amfani, kuma ya tashi ya dage ya rinƙa yin aiki na ƙwarai. Idan ba haka ba, za a yi wayi gari babu hasken imani a cikin zuciyar mutum. Daga lokacin da kuwa aka ce an cire hasken imani a zuciyar mutum, to wannan ya taɓe, ya taɓe a duniya kuma ya taɓe a lahira. Domin babu tsira a wurin Allah idan ya zama zuciyar mutum babu wani haske na imani a ciki. Da haka gwargwadon hasken imanin zuciyar mutum kuma gwargwadon darajar shi da matsayin shi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. A nan Allah maɗaukacin sarki ya ce, falamma adaa'at ma haulahu, lokacin da wannan wutar ta haska gefen mutumin, shine adaa'at ma haulahu, sai aka yi amfani da al'ida'a. Al'ida'a haske ne amma mai tsanani, haske ne mai ƙarfi. Shi yasa da Allah zai sifanta hasken rana sai sifanta shi da cewa huwa allazi ja'ala shamsa diya'an, hasken wata kuma ya ce wal qamara nuran. Kenan akwai annur, akwai addiya. Addiya yana sama da annur a wurin haske. To a nan da Allah ya ce falamma adaa'at ma haulahu, lokacin da ta haska aka samu haske mai ƙarfi kenan, addiya aka samu, ida'a aka samu. Sai Allah ya ce zahaballahu bi nurihim, sai Allah ya tafiyar da haskensu. Allah bai ce zahaballahu bi diya'ihim ba, Allah ya tafiyar da addiya ba, sai aka ce Allah ya tafiyar da haske. Sai aka yi amfani da haske, ba a yi amfani da kalmar da aka yi amfani da ita a baya na haskawar ba, falamma adaa'at. Saboda idan aka ce Allah ya tafiyar da diya, zai iya yiwuwa mutum ya yi tunanin an bar me kenan, an bar annur, an bar haske, tunda yanzu diya aka ɗauke ko saura haske. To amma da aka tashi faɗin abin da aka ɗauke, sai aka ce an ɗauke annur, zahaballahu bi nurihim. Me zai rage? Zai iya yiwuwa an ɗauke nur an bar diya? Ba zai yiwu ba. Idan aka kora ƙasar, to min babi aula a kora wanda yake a sama. Da haka sai aka yi amfani da zahaballahu bi nurihim, ba ce zahaballahu bi diya'ihim ba, saboda a nuna an ɗauke hasken ne gaba ɗayan shi, babu sauran wani abu. Ƙwaƙwalwarka ma kada ta yi tunanin akwai wani abu da aka bari. Inda an ce ma an ɗauke diya, ka yi tunanin to ko an bar musu ɗan haske ne, annur, wanda za su haska da shi. Sai aka ce hasken gaba ɗaya aka ɗauke. Da haka sai Allah ya ce wa tarakahum fi zulumatin la yubsirun, Allah ya bar su a cikin duhu, ba sa gani, saboda an ɗauke haske gaba ɗaya. A nan abu na biyu, an faɗa mana cewa istauqada naran, an hura wuta, wuta ta kama tana ci. Wuta tana ɗauke da abubuwa guda biyu. An faɗa abu na farko shine me? Shine haske da take haskakawa. Abu na biyu fa?
Zafi.
Shine zafi da ƙuna. Kenan a nan me aka ɗauke? An ɗauke haske, an bar su da zafi da ƙuna da kuma duhun da aka bar su a ciki. Ga zafi na wutar da aka kunna, ga zafi na hayaƙin wutar, gashi kuma an ɗauke haskenta, sannan kuma gashi an bar su a cikin duhu. Wanda yake suranta irin bala'in da suke ciki. Kenan rayuwar munafiki rayuwa ce wadda take a cikin kunci da damuwa, saboda duhu nau'i ne na kunci na rayuwa, zafi nau'i ne na kunci na rayuwa, haka kuma hayaƙi nau'i ne na kunci na rayuwa. Da haka munafiki gaba ɗaya rayuwar shi tana ƙarewa a cikin kunci ne. Kullum zai zama a cikin damuwa. Sawa'un munafiki wancan babban munafiki wayanda ake magana a kansu a nan, wayanda suke bayyana kafirci, suke bayyana musulunci su ɓoye kafirci, rayuwarsu a cikin kunci take.
Kullun suna tsargin kansu, kullun suna tsarguwa. Idan ya taho kallon shi in wani wasu muminai suka yi, sai ya tsargu, ya ji ko sun gane shi ne. Idan ya tafi wurin ‘yan uwan shi kafirai, nan ma baya samun natsuwa da kwanciyar hankali. Su ma suna zargin shi, suna nuna ko dai ya koma can ne. Da haka rayuwar shi gaba ɗaya ba inda yake samun natsuwa a ciki. Shi yasa duka wannan misalin ya tabbata a kan shi. To haka kuma munafiki na mutane wanda yake ɗaukan maganganu na mutane, yake munafunci da sifofi na munafunci. Ƙaramin munafunci shine ƙarya da ha'inci da yaudara da cin amana, wanda duka waɗannan sifofi ne na munafunci. To duk wanda ya sifanci da waɗannan sifofin, shi ma za ka same shi a cikin ƙunci na rayuwa da damuwa. Idan mutum maƙaryaci ne, kullum a damuwa yake. Idan ya yi ƙarya yanzu, an jima yana buƙatar wata ƙaryar da za ta kara wannan ƙaryar da ya yi. Gobe ma yana buƙatar wata ƙaryar ta ƙare. In ya yi ƙarya ɗaya, sai ya yi 10 don ya kara wannan ƙaryar. An ce ina kake? Ce ai na yi tafiya ne. To ai jiya wane ya ce ya ganka. A ai jiyan ba da wuri na tafi ba. Ya ta ƙara wata ƙaryar. To ai an ce kamar an ganka a wuri kaza a jiyan da yamma. Ya ce a ai tafiyar ce muka samu matsala, sai da daddare muka tashi. Haka zai ta ƙara ƙarya akan ƙarya, kuma yana yin ƙaryar yana jin ƙasƙanci a tattare da shi. Duk wanda zai yi ƙarya yana jin ƙasƙanci a tattare da shi. Sai dai idan ƙaryar ta riga ta zama mai ɗabi'a, ya zama munafikin tsantsa, to wannan shine zai daina jin wannan damuwa. To da haka duk wanda ya sifanti da munafunci ko kuma ya ɗauki wata ɗabi'a daga cikin ɗabi'u na munafukai, to za ka samu irin wannan damuwar da ƙuncin rayuwar, kamar misalin shi wanda ya hura wuta sannan yana cikin duhu, aka ɗauke hasken, aka bar shi da zafi na wutar da hayaƙi da duhun dare. Da haka wannan shine abin da aka bar su da shi. Sannan sai Allah ya ce wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun. Sai Allah bayan ya ɗauke hasken sai ya bar su a cikin duhu. Zulumat jam'i ne na zulma. Ya bar su a cikin duhwai, duhu da yawa kenan. Allah ya bar su a cikin duhu da yawa, ba duhu guda ɗaya ba. Ga duhun dare, ga duhun hayaƙi, ga kuma duhun da ya ƙaru, wanda ya ƙaru akan hasken da aka kunna aka ɗauke. Duka wannan duhu ne na musamman wanda Allah ya bar su a ciki, la yubsiruna, ba sa gani. Da yawa idan Allah zai yi magana akan ɓata, musamman idan za a sifanta ta da duhu, akan kawo shi a sigar jam'i ne. Shiriya kuma akan kawo ta a sigar abu ɗaya. Wannan da yawa haka Allah yake kawo shi a Ƙur'ani, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake kawowa a faɗin Allah Maɗaukakin sarki, Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ila an-nur walladhina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum minan nuri ila adh-dhulumat. Sai Allah ya ce Allah shine majibincin masu imani, yana fitar da su minadh dhulumat, daga duhu da yawa, ila nuri, zuwa ga haske. Sai ba a ce ilal anwar ba, zuwa ga haske da yawa ba, aka ce haske guda ɗaya. Su kuma kafirai fa, Allah ya ce su kuma majibantansu su ne ɗagutu, suna fitar da su daga haske suna mai da su zuwa ga duhu da yawa. Wannan ya nuna an ambaci haske guda ɗaya, an ambaci duhu da yawa, kamar yadda a nan aka ce zahaballahu bi nurihim, aka ambaci haske guda ɗaya, wa tarakahum fi zulumatin, aka bar su a duhu da yawa. Haka Allah yana cewa wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, sai ya ce wala tattabi'us subul. Allah ya ce wannan ita ce hanya ta, Miƙaƙƙiya guda ɗaya. Ku bi ta, wala tattabi'us subula, amma kada ku bi hanyoyi da yawa. Da haka duk abin da yake da alaƙa da shiriya sai Allah ya kawo shi guda ɗaya. Abin da yake da alaƙa da ɓata kuma sai a kawo shi da yawa. Wannan kuma saboda hanyar gaskiya guda ɗaya ce. Saboda a tabbatar mana da hanyar gaskiya guda ɗaya ce. Duk wata hanya da za ta kai mutum zuwa ga Allah, to hanya ce ƙwaya ɗaya. Shi yasa duk inda za a yi maganar hanyar shiriya a Ƙur'ani, hanya guda ɗaya da sigar guda ɗaya ake kawowa, ba a kawowa da sigar jam'i. Idan kuma za a yi magana akan ɓata, shi kuma hanyar ɓata suna da yawa, hanyoyin ɓata suna da yawa, ba su da iyaka. Hanyoyin da za su raba ka da hanyar Allah suna da yawa. Da haka in za a yi magana a kansu sai a kawo su da jam'i. Yukhrijunahum minan nuri ila dhulumat. Dhahaba Allahu bi nurihim wa tarakahum fi dhulumatin. Nau'o'i ne na hanyoyin ɓata. Sai wanda mutum ya zaɓa, sai wanda mutum ya ɓata a kai. Wani zai ɓata ta hanyar kafirci, wani ta hanyar munafunci, wani ta hanyar shirka, wani ta hanyar bid'a, wani ta hanyar saɓan Allah da zunubi. Shi kanshi saɓan Allah da zunubin shi ma kala-kala ne, iri-iri. Kowa da irin wanda zai kama akan shi halakar shi take. Da haka duka wannan suna cikin zulumat. Duhu ne ga su nan iri-iri. Amma hasken kuma haske ne guda ɗaya wanda duk ya kama wannan hasken ya kama hanya wadda za ta kai shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka Allah ya ce, "Dhahaba Allahu bi nurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun." Na'am.
صم بكم عمي فهم لا يرجعون.
Har yanzu dai wannan sifa ce ta su munafikai, ko kuma waɗansu malamai suka ce sifa ce ta su waɗannan mutanen da aka ba da misali a kansu a ayar da ta gabata, wanda suna cikin haske aka ɗauke hasken aka bar su a cikin duhu. Don haka yanzu sai sifarsu ta zama bayan an bar su a duhun sai suka zama summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Suka zama summun. As-summu shine wanda yake baya jin magana, wanda kunnen shi baya jin magana. Duk yadda aka kai ga magana ba zai iya jin me ake faɗa ba. Shine wa kenan?
Kurma.
Shine kurma, wanda kunnen shi a toshe yake kwata-kwata, ba abin da yake iya shiga. Shine as-summu. Sannan bukmun shi ma jam'i ne na abkam, shine wanda baya iya magana. Shine akhras, wanda baya iya magana kwata-kwata. Shine wa kenan? Shine bebe, wanda bakin shi baya iya magana. Sannan kuma umyun, shi kuma jam'i ne na al'a'ma, shine makaho, ma'ana makafi ne, ba sa gani. Kunnan a toshe yake, ko me za a faɗa ba za su ji ba, bakin kuma baya iya magana, sannan kuma idan baya gani. Shin ana nufin su kurame ne, sannan bebaye ne, makafi a zahiri, ko ana nufin a ma'ana? Ana nufin a ma'ana, saboda ba sa amfanuwa da waɗannan gaɓoɓin. Abinda mutum bai amfanuwa da shi, da shi da babu duk ɗaya ne. Shi yasa aka sifanta su da wannan sifar. Shi yasa a wani wurin Allah madaukakin sarki ya sifanta su da cewa waja'alna lahum sam'an wa absaran wa af'idatan fama aghna anhum sam'uhum wala absaruhum wala af'idatuhum min shay. Allah ya ce mun sanya musu ji, sannan kuma mun sanya musu gani, sannan mun ba su zuciya da za su yi tunani da ita, amma kuma wannan jin nasu da ganin da zuciyar bata amfanar da su da komai ba. Tunda bai musu amfani ba, sun zama summun bukmun umyun fahum la yarji'un.
Tunda wannan gaɓoɓin ba su da amfani a gare su. Shi yasa al-Imamu Qatada Ibnu Di'ama As-Sadusi rahimahullahu ta'ala yake cewa ma'anar summun shine summun an istima'il haqqi, su kurame ne a babin sauraron gaskiya. In dai sauraron abu na gaskiya ne, to kunnuwansu a toshe suke, ba za su iya ji ba. Za su iya jin komai, in za a yi waƙa, in za a yi kiɗa, in za a yi komai da za a yi na duniya, za su iya ji su saurara. Amma idan al'amari gaskiya ce, to wannan ba sa iya jin wannan abin, ba zai iya musu tasiri ba duk yadda aka kai ga faɗa musu. Sannan kuma ya ce bukmun anit takallumi bihi, bebaye ne su dangane da magana da gaskiya, faɗan gaskiyar ba sa iya faɗan gaskiya. Da haka duk wanda bakin shi bai iya ganin gaskiya ya faɗa, bai iya yin bayanin gaskiya, to ya zama bukmun an takallumi bil haqq, ya zama bebe a babin faɗan gaskiya. Sannan kuma umyun ya ce anil ibsari lahu, sun zama makafi, ba sa iya ganin gaskiya, idan su bai iya ganin gaskiya ya gane ta, ballantana kuma ya yi aiki da ita. Yace shine ma'anar summun bukmun umyun. Da haka duk lokacin da mutum ya samu kanshi da wani nau'i na wannan matsalar, to wannan sifar ta munafunci ta shafe shi, ta fara kama shi. Ya zamanto ba ka iya sauraron gaskiya. Akwai wanda ɗabi'ar shi ne bai sauraron gaskiya, ba wai abin ba gaskiya ba ne, amma ya yadda gaskiya ne, amma ba za a ji ba, ba za a saurara ba. Kai waye da za ka faɗa min kaza? Yanzu Allah ya mai da kunnen shi ya zama summun, yanzu yana da tosasshen kunne dangane da sauraron gaskiya. Ita gaskiya ana karɓanta ko daga wurin wa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa mana a hadisin Abu Huraira da ya zo ya faɗa mai ga abin da wani ya faɗa mai. Manzo Allah ya ce, ka san wane ne wannan? Ya ce a'a. Ya ce shedan ne. Ya ce kuma abin da ya faɗa maka? Sai manzon Allah ya ba da ƙa'ida, ya ce sadaqaka wa huwa kadhub. Gaskiya ya faɗa ma, amma shi maƙaryaci ne, amma wannan abin da ya faɗa ma gaskiya ne. Sai aka karɓi gaskiyar tashi, duk da cewa rayuwar shi 90% maƙaryaci ne, amma da gaskiya ta zo daga wurin shi sai aka tabbatar da gaskiya ce, aka karɓe ta kuma aka yi aiki da ita. Da haka daga lokacin da ka ji ba za ka iya karɓan gaskiya ba, to yanzu kunnenka ya samu matsala ta kurumta, ka zama kurma amma na sauraron gaskiya. Sannan daga lokacin da za ka ga gaskiya amma ba za ka iya faɗanta ba, kana tare da wani yana abin da bai kamata ba, amma ba za ka iya faɗa mai gaskiya ba. Kana zama a cikin al'umma, kana ganin wani abu da bai kamata ba, amma ba za ka iya faɗan wannan abin gaskiya ba ne. Saboda me? Saboda kada a ce ai kai ka cika sa ido, saboda kada a ce kai kaza ne, saboda maganar mutane sai ka rufe bakinka ka ƙi faɗan gaskiya. To wannan ka zama bukmun, ka zama bebe, ka zama bebe na haƙiƙa. Ko da kai bakinka yana magana, idan za ka yi wata maganar kana yi wadda ba irin wannan ba, to amma a waƙi'i kai bebe ne da wannan sifar, saboda ba ka iya faɗan gaskiya a inda ya kamata a faɗe ta. Shine bukmun. Sannan umyun shine mutum ya zama baya ganin gaskiya. Ta yaya mutum zai iya ganin gaskiya? Mutum ba zai iya ganin gaskiya ba sai ya san menene gaskiya ɗin, sannan zai iya ganinta. Kenan ba mutum bai iya zama mai ganin gaskiya ba tare da ya tashi ya nemi ilimin sanin gaskiyar ba. Sai da ilimi na sanin gaskiya sannan ake gane gaskiya. Idan babu ilimin sanin gaskiya, to za ka ga ƙarya ka ɗauka gaskiya ce, ka ga gaskiya ka ɗauka ƙarya ce.
Za ka iya canza musu haƙiƙa. To wannan yake nuna mutum bai iya fita daga wannan kurumtar da bebantaka da kuma makanta sai idan ya tashi ya nemi ilimi, ya san addinin Allah, ya fahimci menene gaskiya kuma ya fahimci menene ƙarya. Daga nan ne in an faɗi gaskiya zai iya jinta, sannan in ya ga gaskiya zai iya faɗanta, sannan kuma idan ya gani gaskiyar zai iya gane ta da idon shi, ya gane wannan gaskiya ce, wannan ba gaskiya ba ce. Wannan shine abin da ake buƙata a wurin kowane musulmi saboda ya kuɓuta daga faɗawa cikin wannan mummunar sifar ta waɗannan munafukai waɗanda Allah yake faɗa mana, yake tona mana asirinsu, kuma yana bayyana mana munin halinsu da kuma munanan ɗabi'unsu. Allah ya sifanta su da summun bukmun umyun, sai ya ce fahum la yarji'un, sannan kuma ba za su iya dawowa ba. Mana bayan an riga an same su a wannan yanayin, an ɗauke hasken, sun koma cikin duhu, ba za su iya dawowa zuwa ga wannan hasken ba. Wannan shine abin da waɗansu daga cikin malamai suka fassara da shi, cewa ba za su iya dawowa zuwa ga wannan hasken da suka bari aka tafiyar da shi ba. Waɗansu malamai kuma suka ce abin da ake nufi shine la yarji'una ila al-haq, ba za su iya dawowa zuwa ga gaskiya ba. Duk wanda ya samu kanshi a wannan halin, bai iya jin gaskiya, bai iya sauraranta, bai iya ganinta, bai iya faɗanta, to wannan ba a sa mai rai cewa zai iya dawowa zuwa ga daidai. Ana ɗeba tsammani dangane da al'amarin shi, domin baya jin ta balle ya karɓe ta, baya ganin ta balle ya bi ta, sannan shi a karan kanshi baya iya faɗanta. To wannan lalle yana cikin haɗari, ba zai iya dawowa zuwa ga gaskiya ba. Waɗansu malamai suka ce abin da ake nufi shine la ya'uduna ila al-huda alladhi ba'uhu bid-dalala. A can a baya Allah ya ce mana ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda, su ne waɗanda suka siyar da, suka siyo bata da shiriya. To da a nan da aka ce fahum la yarji'un, shine ma'ana ba za su iya zuwa su dawo da wannan shiriyar ba, tunda sun riga sun bayar da ita, sun yi canji, ba za kuma su iya zuwa su sake canzawa da wata ba, ba su da wata shiriyar da za su iya zuwa su bayar a ba su wata shiriyar. Yanzu sun riga sun ba da shiriyar, sun ɗauko ɓata, da haka la yarji'una, ba za su iya dawowa zuwa ga wannan shiriyar ba. Duka dai ma'anar tana komawa ga cewa Allah yana nuna mana duk wanda ya sifanti da wannan sifar, idan ya tafi zai wahala ya dawo zuwa ga hanya madaidaiciya, zai wahala a sa yi mai rai na samun tsira da kuma kuɓuta a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Shine la yarji'un, summun bukmun umyun fahum la yarji'un, su ba za su iya dawowa zuwa ga daidai ba, ko dai su waɗancan waɗanda suka canza shiriya da ɓata, ko kuma su waɗannan da ake magana waɗanda suna cikin haske amma aka ɗauke hasken aka bar su a cikin duhu, kowanne dai suna cikin hali mawuyaci wanda ba a sa musu ran za su dawo su gane shiriya, su gane daidai, shine fahum la yarji'un. Da haka har yanzu dai ayoyin suna nuna mana munin waɗannan sifofi, kuma suna tsoratar da mu, suna haska mana kuma yadda ya kamata a matsayinmu na musulmi mu yi domin mu kuɓutar da kanmu daga faɗawa cikin irin wannan mummunan hali da mummunan ɗabi'a. Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo ya tsare mu, ya kiyaye mana imaninmu da zukatanmu, ya kare mana jinmu da ganinmu da kuma bakunanmu, ya ba mu ikon sauraron gaskiya da yin aiki da mafi kyanta, ya ba mu ikon faɗan gaskiya, ya kuma nuna mana gaskiyar, ya ba mu ikon binta da yin aiki da ita. Wallahu alam. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.